أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، a yau muna 2 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci mai albarka inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane Ramadan. Muna fatan kamar yadda Allah ya nuna mamu wannan Ramadan daren dakam da ranmu da lahiyar mutu, Allah ya ta nuna mamu Ramadanoni barkatai malala gashin tinkiya. Da haka Allah ta'ala ya sa mu ta ganin Ramadanoni da yawa, kuma Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suke cin amfanin wannan wata mai albarka. Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su dace da samun kusanci zuwa gare shi. To insha Allah ta'ala, kamar yadda a shekarar da ta gabata muna cikin Suratu Zumar ne, da izinin Allah ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya. A karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 48. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 49, faɗin Allah ta'ala: fa idza massal insan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Na Allah ta'ala ya ce fa'iza masal insana durrun, idan wata cuta ta shafi ɗan adam, da'ana sai ya ɗora roƙonmu, thumma idza khawwalnahu ni'matan minna, sannan idan muka bashi wata ni'ima daga wajenmu, qala innama utituhu ala ilm, sai ce lalle ne an bani ne akan ilimi, bal hiya fitnatun, ba haka ba ne, ita jarrabawa ce, walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mahi yawan su ba su sani ba. Qad qala allazina min qablihim, haqiqa na gabanin su sun faɗi kwatankwacin wannan kalima, fama aghna anhum ma kanu yaksibun, amma abin da suka kasance suna aikatawa bai amfana masu komi ba. Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, sai munanan uquba na abin da suka aikata ya same su. Wallazina zalamu min ha'ula'i, kuma waɗanda suka yi zalunci daga cikin wa'annan, sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, da sannu munanan uqubar abin da suka aikata zai same su, wa ma hum bimu'jizin, kuma su ba za su buwayi Allah ba. Allah ta'ala ya ce fa idza massal insana durrun, idan wata cuta ta shafi ɗan adam, wata cuta ta rashin lahiya, wata cuta ta talauci, wata cuta ta matsaci, wata cuta ta kuncin rayuwa, idan wata cuta, Allah bai faɗi cuta ba domin zancen ya haɗe kuma wace irin cuta ce. Da haka ɗabi'ar ɗan adam duk lokacin da ya haɗa cikin masifa sai ta kiran Allah. Da'ana, Allah ta'ala ya ce sai ya ta roƙonmu addu'a ba ƙyaƙƙyabci, ba kama hannun yaro, za ya dage, za ya nace, za ya matsa, za ya wato matsa lamba, zai tsananta wajen roƙon Allah. Kaga yana ɗaga hannuwa sama-sama, ya Allah, ya Allah, kamar yadda a wata aya Allah ta'ala ya ce da'ana lijanbihi aw qa'idan aw qa'iman.
دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما.
Farko farkon aya, wa idza massal insana.
وإذا مس الإنسان الضر
Sura da muka wuce yake wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه قال إنما نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
ما kana yad'u Wa idza an'amna 'ala al-insani.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Sai ka cikin ɗayan wa idza massahu sharru fa zu du'a.
وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Na'am, dukkanin waɗannan ayoyin suna fassara wannan ayai cewa hali ne na ɗan adam. Duk lokacin da wata jarrabawa ta faɗa mashi sai ta roƙon Allah, ya ta tuna Allah, ya ta ɗaga hannuwan shi yana faɗa ma Allah. Allah ya ce thumma idza khawwalnahu ni'matan minna, khawwalnahu ay a'tainahu. Sannan idan muka bashi wata ni'ima daga wajen mu ta musamman, qala inna ma utituhu ala ilm. Sai ya ce ai kawai wannan an bani shine akan ilimi. To akan ilimi yana da fassara biyu kenan wanda malamai suka yi. Fassara na farko, innama utituhu ala ilmin min Allah bi anni mustahiqqun lahu. Ai an bani wannan ne akan sani da Allah yake da cewa ni na cancanta. Sai dan adam ya ce ai Allah ya san na cancanta shi yasa ya bani. Ai kenan ma'ana Allah ya bashi abin da ya bashi na ni'ima saboda mi? Saboda wai Allah ma ya san shi ya cancanta. Innama utituhu ala ilm. Fasara na biyu, innama utituhu ala ilmin minni bi wujuhil makasibi wal matajir. Ai an bani wannan ne saboda ina da ilimi da gogewa da ƙwarewa wajen sanin hanyoyin shige da fice da iya mai da ƙadago dala 10. San akwai wanda yake ganin ƙwarewar shi ce saboda shi ƙwararre ne wajen iya jujjuya al'amurra, saboda haka Allah ya bashi. To kaga kau idan ɗan adam yana da irin wannan tunanin cewa saboda gogewan shi ko ƙwarewan shi ne yake samun ni'imomin Allah, to lalle ya kamata a naɗa mai rawani na sarautar kidahummai, domin shi da kanshi ya tabbatar da cewa duk inda yake, idan cikin ƙauye yake ko cikin birni, to a cikin wannan garin nasu akwai wanda ya hishi hankali in hankali ne gare shi, akwai wanda ya hishi lissahi in lissahi ne ya iya, akwai wanda ya hishi wayo in wayo ne gare shi, akwai wanda in dai zancen wayo ake sai ya saida ka haya yan makuɗin baka ma sani ba. Amma kuma shi Allah bai mai ni'imar da kai yama ba, kenan wannan ya nuna tsarin Allah ne. Kamar yanda wato Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu aka samu da gare shi ya ce la takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika wahnun minka fi ad-din istarziq Allah mimma fi khaza'inihi fa innamal amru bayna al-kafi wan nun إن الذي أنت ترجوه وتأمله من البرية مسكين ابن مسكين ما أحسن الدين والدنيا إذا اجتمعا لا بارك الله في دنيا بلا دين ما أحسن الدين ya ce ma ahsana aljudi mimman sigha min tini wa aqbaha al-bukhl mimman sigha min tini. A ƙarshe yake cewa law kana bil lubbi yazdadu al-labibu ghinan lakana kullu labibin mithla qaruni lakinnamal ghina bil mizan min hakamin yu'ti al-labiba wa yu'ti kull ma'funi. Mahallu shahid, Ali bin Abi Talib cikin wannan baitocin nashi yake cewa law kana bil lubbi, inda a ce da hankali ne, yazdadul labibu ghinan, mai hankali yake iya ƙara makan shi wadata saboda hankali. Yace lakana kullu labibin mithla qaruna, ai da wani mai hankali ya zama kamar qaruna, inda da hankali ne.
Mutum yake tsara ma kan shi samun ni'ima ko jin daɗi, da duk wani mai hankali sai ya zama kamar ƙaruna ko? Ya ce ina lakin na mal amr bil mizan min hakami, sai dai al'amarin gina, wato al'amarin wadata da ni'ima da arziki da jin daɗi, duka wannan bisa sikeli yake. Wane ne ke tsara shi? Wani gwani ne wanda ake ce ma hakam, shi ke tsara kayan shi. Yu'til labiba, zai iya ba mai hankali, wa yu'ti kullu ma'fun, kuma zai iya ba duk wani baro. Zaka samu wato mutum bai da hankali, bai da tunani, amma Allah ta'ala ya bashi ni'ima. Zaka samu mutum yana da hankali, yana da wayo, amma Allah ya hana mai ni'ima, kuma bai sai ma Allah zanga zanga ba. Kawai haka Allah ya ga dama ya bar shi da tsabar wayo cikin kai, amma ba kodala. Gwanintar Allah kenan. Da gana ma sai Allah ya baka wayo, wallahi kana da wayo kuma kana da hankali, amma dai Allah haka ya ga damar aje ka. Don haka ya ce Allah ta'ala ya ce abin da ɗan adam yake faɗi ya ce Allah ya bashi ne ko saboda ƙwarewan shi, kamar yadda Ƙaruna ma haka ya ce ko Ƙaruna ma cewa inna ma utituhu ala ilm. Lokacin da mutane suke ma Ƙaruna nasiha suna cewa ka ji tsoron Allah, kar ka manta da Allah, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, kakka nemi kai banna bisa ban ƙasa, Allah baya son masu banna. Sai dariya ce ai wannan an bani ne saboda ilimi na da ƙwarewata, innama utituhu ala ilm. To dan haka Allah ta'ala ya ce wannan shine halin dan adam har kullum. Amma Allah ya ce dan adam da yake faɗin haka shi da kanshi ya san ba haka nan ba ne. Bal laysa al'amru kama za'ama, al'amarin nan ba kamar yanda dan adam ya raya ba ne. Hiya fitnatun, wannan jarabawa ce. Fitnatun ana jarabawa ce. Yana Allah ta'ala ya bashi ni'ima ne don jarrabawa, walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mahi yawan mutane ba su sani ba, ba su san cewa ba Allah yana jarraba bayan shi da jarrabawa ta alkhairi da jarrabawa ta sharri ko kamar yanda ya ce wa nabalukum bi sharri wal khair
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Na'am. Kuma ya ce wa balawnahum bil hasanati.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce muna jarraba bayi da alheri, muna jarraba bayi da sharri. Fitna kowanne jarrabawa ne. Da haka Allah ya jarraba ka da alkhairi, to wannan jarrabawa ce don Allah ya ga wani irin yanayi zaka kasance a cikin shi, kuma wani irin bawa daga cikin bayan Allah zaka kasance. In Allah ya jarraba ka da sharri, jarrabawa ce shi ma domin Allah ya ga wani irin bawa zaka kasance a cikin wannan hali. Bal hiya fitnatun walakinna aktharahum la ya'lamun. Sai ya ce qad qala alladhina min qablihim, haƙiƙa na gabaninsu sun faɗi irin wannan kalmar ta alfahari, fama aghna anhum ma kanu yaksibun, amma abin da suka aikata bai amfana masu komi ba a wajen Allah. Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, sai munanan ababan da suka aikata wato suka same su, ma'ana uqubar su kenan, uqubar munanan ayyukan su sai ta fada a kansu. Allah ta'ala ya ce wallazina zalamu min ha'ula'i, kuma waɗanda suka yi zalunci daga cikin waɗannan mutanen wanda ake ma magana su ne suwa? Kafiran Qurayshawa. Kamar yadda aka ba su labarin na gabaninsu, to su ma duk wanda suka yi zalunci daga cikinsu sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, da sannu munanan abin da suka aikata zai same su, wa ma hum bi mu'jizina, kuma su ba za su buwayi Allah ba. Na'am.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce, awalam ya'lamu, shin ko ba su sani ba ne, annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, lalle Allah shine yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama kuma yake kuntata shi ga wanda ya ga dama. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke imani da Allah. Allah ta'ala ya ce awalam ya'lamu, shin ba su sani ba ne? Wannan tambaya ce amma mai ma'anar tabbatarwa, domin sanannen abu ne ga dukkanin ɗan adam mai hankali, Anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, lalle Allah yana shinhuda arziki ga wanda ya ga dama daga cikin bayin shi, kuma ya kuntata shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Wanda ya shimfiɗa ma ba dan yahi sauran bayin ba, wanda kuma ya kuntata ma ba dan yahi su muni ba da munin matsayi wajen shi, kawai dan dai ya zama jarrabawa ga kowanne daga cikin su. Na'am, kamar yadda Allah ta'ala ya maimaita haka a ayoyi da yawa na Alkur'ani. Daga cikinsu Allah yana cewa walau basatallahu rizqa li'ibadihi, da dai Allah ya shimfiɗa arziki ga bayan shi, kowa ya shimfiɗa mai arziki, labaghaw fil ard, to da sun yi zalunci cikin ƙasa, da rayuwa ta lalace, da abubuwa ba su tafi daidai ba. Don haka ya ce tsarin Allah da hikimar shi da gwanintar shi, ya ba wannan ya hana wannan, ya matse ma wannan, ya yalwata ma wannan. Inna fi zalika la'ayat, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ƙarara wanda suke nuna cikar allantaka Allah da kuma cikar ikon shi, liqaumin yu'minuna, amma ga mutanen da suke da imani. Wanda baya da imani bai yarda ba cewa wannan tsarin Allah ne, bai yarda ba cewa gudanarwa Allah ce. Idan ka zama matsiyaci shi yake kai ka ja ma kanka. Kai ka sani kai baka da wayo ne, baka da lissahi, baka san yanda abubuwa suke ba, baka san rayuwa ba. To shi kafiri a wajen shi kawai babu Allah. In ka samu wayanka ne da iliminka da tunaninka, in ka ƙi samu to kawai kasawarka ce da dakikancin kai jama haka. Haka Allah ta'ala ya ce akwai ayoyi a cikin wannan ga mutanen da suke imani da Allah. Na'am.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda suka yi taɓargaza akan kawunansu, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah shine mai yawan gafara mai jin kai. Anan wannan aya Allah yana kiran bayan shi baki ɗaya, bai ware wana da wana ba, ya ce kulka ce ya ibadi, ya ku bayina, allazina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka wuce iyaka wajen yin banna ga kawunansu. Al-israf, wanda suka wuce iyaka, suka wuce duk wani haddi a wajen yin banna akan kawunansu. Wani lokaci mutum zai ta saɓon Allah har ya kai shi da kanshi yana shaida akan cewa shi mutumin banza ne. Shi da kanshi ya sani cewa wato al'amarin shi tsakanin shi da Allah ya ɓaci. To in jahili ne irin wannan, sai ya kai matakin da yana ganin kai ni ko na tuba ma yanzu ai kawai Allah bai gafarta bani. Sai ya kai matakin yanke tsammani, ya ɗora kallon shi laihin da ya aikata gaskiya yana ganin girman shi, kawai gwamma dai ya ida. Akwai wanda suke faɗa haka ko ce gwamma dai mu ida. Wani aka ce mai ya tuba ya dariya, ya ce tuba, ya ce a dai ida dai kawai. Kamar yadda wani mawaƙin ɓarayi yake ce yake zuga ɓarayi ko ɓarawo ya tuba yake ce mai a'awa ne, in dai dan ka tsira lahira ne ka tuba to ka ci gaba da yi dan littafin ka ya cika har an juya ma a baya. Masunan shi gambu mai haka ɓarayi ko? Eh. Yake zuga wani ɓarawo, wai ɓarawon ya yi yunƙurin tuba, yake tambaye shi to wai ni na shi me yasa zaka tuba? Dan gudun kumyar duniya ne, wacce kumya kake tsoro yanzu? In dai kumyar duniya ne kai aka gama ta. Yace koko dan ka tsira lahira ne zaka tuba. To in dan ka tsira lahira ne ina gaya ma kuma ka ci gaba da sata, domin littafin ka an cika shi har a bayan shi ma an rubuta. To kaga wannan ba karaman wato bara-bara ma ba yake, domin babu wani mataki na laihi wanda ɗan adam zai kaiwa a ce an rihe mai ƙofar tuba. Yana cikin ma jahiltar Allah ka ɗora ganin kayi laihin da kai Allah bai iya yahi mashi. A nan maraɗi ƙuryar gari an yi wasu tsofaffi guda uku daga cikin tsofaffin 'yan iska wanda sun cashe ayasu tun suna samari, Sun yi duk wata baɗala har suka tsufa, tsufa ya kama su, suna nan suna abubuwan da suke aikatawa. Don haka idan suka zauna majalisinsu, dama ɓanna suke yi da junansu. To sai ana wasu wani yana tunatar da su cewa ya kamata tun da kun manyanta ku tuba, ku gyara halinku, sai su kalli juna su fashe da dariya, suna mamaki wai su za su tuba, ya ne wasu gani suke su ba irin su ba ne ke tuba, su sun wuce su tuba. Ɗaya daga cikin mutanen nan ne guda uku yana shan sigari, sai ɓamɓashe ya faɗa mai a riga, ya ƙona mai riga, sai bushe dariya, ya ce ya mamakin wannan sigari da gaugawa. Ya ce ai gaba ɗaya nan naki ne. Ya ce mi kike magaugawa wuta, gaba ɗayan nan kaf naki ne. Wato shi wannan ya kai mataki na yanke tsammani, gani yake wai irin laifukan da yayi shi yanzu ko ya tuba Allah ba zai saurare shi ba. To kaga wanda yake aikata haka bai san Allah ba, domin kama ɗora kallon laifukanka kana mancewa da gafarar Allah, wani na ka jahilci Allah. Imamu Shafi'i lokacin da alamun mutuwa suka zo mashi yake cewa ta'azama li dhanbi falamma qarantuhu bi afwika rabbi kana afuka a'zama. Zunubi na ya mani girma da na kallin laifuka na ya Allah. Yace amma ko da na hada shi da irin girman gafararka sai na gano gafarar nan taka tafi shi girma. To kaga wanda suka san Allah ne. Wani kuma malami yake cewa ana mudhnibun ana mujrimun ana asi huwa ghafirun huwa rahimun huwa kafi qabaltuhunna thalathatun bi thalathatin wa la taghluban awsafuhu awsafi. Yace ni mai laihi ne, ni mai aikata zunubi ne, ni mai sabon Allah ne, shi kuma Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne, Allah mai isarwa bawan shi ne. Yace don haka na hada wannan sifofin nawa guda uku da wannan sifofin na Allah guda uku, na tabbatar da sifofin shi sun yi sifofina. Kaga wanda ya san Allah yana in ni mai laihi ne to shi mai gafara ne, kuma gafara shi sai ta murƙushe laihi na duk girman shi. Idan ni mai saɓon Allah ne to shi mai jin ƙai ne. Don haka haka ake son bawan Allah ya ɗora tsammanin samun rahamar Allah, kar ya yanke tsammani kwata-kwata ɗora ganin kawai shi ya hallaka. Domin hadisi ingantacce Allah ta'ala ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina nan inda bawa na yake zato na. To kuma ayoyin nan na Alƙur'ani da suka nuna cewa Allah mai gafara ne, Allah mai jin ƙai, Allah yana kira a tuba zai yahe, a daina zai gafarta. Ka dubi har kafiri, wai akwai wani laihi da yake daidai da kafirci ga musulmi? Ka dubi wancan mutanen guda uku da aka ba da misalin su, su fa ba fa kafirci suka yi ba, cikin laifukan su gaba ɗaya babu kafirci. Sun yi zinace-zinace ne, sun yi ƙaryace-ƙaryace, sun yi sharholiya tun irin ta zamanin da, don haka sai suke ganin su laifukan su ba na tuba ba ne. Wataƙila ma cikinsu babu wanda ya taɓa kashe rai ko? To wani mutum da ya zo ya kashe rai 100 ba ɗaya, yatta yana neman ya tuba, ya tambayi wani mai ibada, ya yi saranda a kan aikin shi, yanzu so yake ya daina ta'addanci ya tuba. Da ya tambaye shi ya ce na kashe rai 100 ba ɗaya a rayuwata, shi ne nake tambaya shin ko akwai tuba gare ni? To da aka yi rashin sa'a wanda yake matambaye ba malami ba ne, mai ibada ne. Domin wasu mutane ba su bambance tsakanin mutum mai ibada da mutum mai ilimi. In sai sun ga mutum yana da ƙoƙari wajen zikiri da ambaton Allah da nafilfili, kawai sai a ɗora zuwa ana fatawa wajen shi. To irin wannan ne kawai sai ya zo neman fatawa, ya ce wallahi ni mutum ne wanda ya kashe mutum 100 ba ɗaya, yanzu kuma ina son in tuba in gyara, shin akwai tuba gare ni? To shi ko mutum mai ibada, kasan da ƙarfin imanin shi zai ma fatawa. Yana ɗago kai ya ce mi mutum 100 ba ɗaya? Ya ce ina kai ka hallaka, ai babu zancen tuba gare ka. Kawai sai ya mai wannan fatawan, shi ganin shi a tunanin shi da kwakwalwan shi yana ganin girman wannan laihin, ya za a aika tuba. Kawai ya ce babu tuba, sai ce to bari in da 100. Sai ya ɗaga takobin shi kawai ya sare shi, ya ida cika na 100 da shi. Da Allah ya nahe shi da alheri, wani lokaci kuma ya ƙara yin ladama akan ayyukan shi, ya ce bari dai ya ƙara bincikawa. Sai Allah ya sada shi da malami wanda ya san addini. A karo na biyu ya tambaye shi cewa na kashe mutum 100 a rayuwata, yanzu ina son in tuba, Shin ko akwai tuba gare ni? Sai wannan malami ya ce mai ƙwarai kau akwai tuba gare ka. Wane ne ya isa ya shiga tsakaninka da tuba? Ai ba a shiga tsakanin bawa da ubangijin shi. Saboda haka za ka tuba, amma zan faɗa ma cikin sharuɗan tubanka dole sai ka rabu da wannan ƙasa inda kake zaune ka koma wata ƙasa. Domin wannan yankin da kake zaune yanki ne na mutanen banza. Ko da ka tuba, in dai kana nan zaune inda kake, to za ka tada tubarka wata rana. Kasan mutum in yana son ya tuba daga laihi, da gaske ne yayi niyyar tuba, to dole sai ka rabu da abokan hulɗa wanda suke ziga ka ko wanda kuke aikata laihin tare da su. Amma ba yiwuwa ka ce kai ɓarawo ne, ka tuba daga sata ka daina, amma har yanzu abokaninka ɓarayi ne, kullum suna kawo ma rahoto na inda suka shiga da inda suka dira da aikin da suka yi. To kaga wannan rahoton da wannan labarin wata rana yana iya tada ciman ka kai ma ka tada tuba. Me yasa kake jin a ce mutum ya tuba kuma ya tada tuba? Shiriri ta ce dama ya tun harko ba tuba ba. Amma inda tuba ce ta gaskiya, ya za a yi musulmi ya tuba tuba mai kyau? Ba domin tuba ba a tuba sai an yi ladama akan abin da aka aikata. An nuna ma Allah lalle an yi ladama, sannan tuba take tuba. Amma dama ko can in ba tuba bace ba. Da haka dai wannan bawan Allah ya ce masha ka tafi ƙasa kaza da kaza, ita akwai mutanen kirki can, ka je ka ɗora bautar Allah tare da su. Wannan bawan Allah ya tafi kuma Allah ya karɓi ran shi basa hanya, kamar dai yanda yake sananne ya kissa. Mala'iku suka yi jayayya a kan shi, mala'ikun rahama suka sabko tare da mala'ikun azaba. Kowa ya zo operation, kowa zai aikin shi. Su mala'ikun azaba suka ce su ya kamata su karɓi wannan bawan Allah, domin hujjansu shine bai taɓa aikata alheri ba a rayuwar shi ko guda. Su ko mala'ikun rahama suka ce su suka cancanta su karɓi wannan bawan Allah, hujjansu domin ya zo yana mai tuba, ya fuskantar da zuciyanshi zuwa ga Allah. Allah da gwaninta shi ya tsara haka don ya zama darasi ga sauran mutane. Sai kuma Allah ya turo mala'ika wanda zai zama alƙali tsakaninsu. Mala'ikan ya zo ya ce masu, ƙisu ma bainal ardai, ku auna abin da yake tsakanin ƙasar biyu. Duk inda ya fi kusa to na can ne, in ya fi kusa ga wannan ƙasar wadda yake ƙoƙarin hutawa, ita ƙasar suwa ce ta mutanen banza. In ya fi kusa to shi kenan sai a layas, sai a ba mala'ikun azaba. Da an ce mutanen banza ne, ai da ma nasu ne. In kuma ya fi kusa ga wannan ƙasar da yake ƙoƙarin shiga ƙasar mutanen kirki, to mala'ikun rahama sai su karɓi ran shi. Aka auna, Allah da rahamar shi da jin kanshi yasa ya fi kusa ga waccan ƙasar, mala'ikun rahama suka karɓe shi. To sau nawa aka samu a tarihin musulunci mutumin da bai taɓa sallah ba, bai taɓa aikata aikin alheri ko ƙwayan zarra, amma ɗan aljanna ne. Don haka rahama ce ta Allah da tsarin shi. Kullum mutum ya ci gaba da addu'a da roƙon Allah, Allah ya karɓi ayyukan shi. Ta yi ka shekara, shekaru da yawa kana aiki kuma Allah ya karɓan aikin naka. Akwai wata rana wani mutum za a yaƙi, ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, in shiga a yi yaƙi da ni ko in musulunta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, a'a, ka musulunta dai sannan sai ka shiga a yi yaƙi da kai. Sai ya karɓi kalmar shahada ya shiga musulunci. Yana shiga musulunci kuma ya shiga yaƙi gadan-gadan, aka kashe shi. Bayan an gama yaƙi aka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi an kashe wannan mutumin da ya musulunta. Manzo Allah ya kalli gawan shi ya ce, amila qalilan wa ujira kathiran. Yayi aiki ɗan kaɗan amma an ba shi lada mai ɗimbin yawa. Kaga wannan mutumin bai taɓa sallah ba amma ɗan aljanna ne. Kuma babu wanda zai ce ma Allah dan me zai kai shi aljanna. Saboda haka to a cikin suratul Anfal Allah ya ce qul lil ladina kafaru.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Wa inni laghfar.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Farkon suratul Ghafir.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ilaihi al-masir.
لا إله إلا هو إليه المصير.
Nabbi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Na'am.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ta'ala ya ce kullil ladina kafaru, ka faɗa ma waɗanda suka kafirce, in yantahu, idan dai sun daina kafircin, yughfar lahum ma qad salaf, to za a gafarta masu duk abin da ya gabata. Kaga kafiri aka ce Allah ya ce a faɗa ma kafirai idan sun daina zai gafarta masu. To kai kuma musulmi ne ba kafiri ba, kenan duk abin da ka aikata na sabon Allah bai kai ga kafirci ba, balle ka ce Allah ba zai gafarta maka ba. Don haka wannan aya Allah yana kiran bayan shi gaba ɗaya cewa su zo su tuba, Allah yana shirye zai karɓi tubansu. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Wasu daga cikin magabata suka ce babu wata aya da take nuna ma musulmi cewa ya kamata ya ji kwaɗayin rahamar Allah kamar wannan ayar da ta ce a faɗa makafirai in dai sun tuba za a yahe musu. To balle musulmi, kaga ba a zance ko? Kenan in dai mutum ya tuba, dama sa'a da rabo shine mutum ya tuba tun yana da lumhashi yana da rai. Domin at-taubatu tajibbu ma qablaha, tuba tana share abin da ya kasance gabaninta. Duk abin da mutum ya aikata gabanin tuba, idan shekara 100 Allah ya baka a duniya, kai shekara 100 ba ɗaya kana aika aika da kwama talan ayyuka, saura shekara ɗaya Allah ya karɓi ranka, ka tuba tuba mai kyau, Allah ya kalli zuciyanka ya ga akwai tuba mai kyau a zuciyanka, wallahi Allah ya yahi maka. An gama duk abin da ya gabata, in dai tubarka ta inganta Allah ya gafarta maka, ka sha. Wanda bai sha ba shine wanda shedan ya danne zuciyar shi ya hana shi tuba, ko kuma ya ta nuna masa akwai gaba akwai gaba, har sai da mala'ikan mutuwa ya damke shi dam. To wannan shine wanda aka ha'inta, shine wanda aka kwara. Amma duk mutumin da Allah ya buɗe mai ƙofar tuba, ya zama yana tuba, mutum ne mai yawan tuba, to wannan akwai alamun sa'a da alkhairi tattare da shi. Shi yasa wani ya ce ya man tagha thumma atada thumma mar'awa thumma intaha thumma ataraf abshir bi qawli llahi fi ayatihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Yace ya kai wanda yayi ta'addanci ya ƙetare iyaka, thumma mar'awa sannan ya kame, thumma intaha sannan ya daina, thumma ataraf sannan ya yarda da cewa shi mai laihi ne, abshir bi qaulillahi fi ayatihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Albishirinka da faɗin Allah a cikin ayoyin shi da Allah ya ce in dai sun tuba sun daina to za a gafarta masu abin da ya gabata. Allah ya ce wa inni laghaffaru, lalle ni Allah laghaffarun, wallahi mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana wa amila salihan, kuma yayi imani ya aikata aiki na ƙwarai, sun mahtada sannan ya nemi shirya. A farkon suratu Ghafir Allah ya ce ghafiriz zambi shine mai gafarta zunubi, wa qabilit taubi kuma mai karɓan tuba. Allah ta'ala ya ce nabbi ibadi, ka faɗa ma bayina anni anal ghafurur rahim, lalle ni ne mai gafara mai jin kai. In akwai wanda ya kamata a ce Allah ya ji haushin shi ya kai matakin bai gafarta mai, babu kamar mutumin da yake cewa Allah na rada. Kasa wannan kalmar tana da girma wajen Allah ko? Babu kamar wanda zai cewa Isa Allah ne, ko ya ce ɗan Allah ne, ko ya ce Allah uku ne. To amma waɗannan mutanen, da wanda ya ce Isa ɗan Allah ne, da wanda ya ce Isa Allah ne, da wanda ya ce Isa Allah, Maryam Allah, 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 da wanda ya ce Allah marowaci ne, su wato su ne masu badawa, Yahudawa ko? Da ma wanda ya ce wato hannun Allah makale yake ga wuya saboda rowa da ƙin badawa. Kaga wannan, da wanda ya ce Allah matalauci ne, dukkaninsu Allah sai da ya kira su zuwa ga tuba. Karanta suratul ma'ida da Allah ya zano labarin Yahuda sai ya ce afala yatubuna.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Bayan Allah ya gama ba mu labarin waɗannan mutanen masu cewa Allah uku da masu cewa Allah wato Isa ne Allah da masu cewa ɗan Allah ne da sauransu, a ƙarshe sai Allah ya ce afala ya tubuna ila Allah, shin wai ba za su tuba ba zuwa ga Allah, wa yastaghfirunahu su kuma roƙi gafaran shi, wallahu ghafurur rahim. Ai Allah mai gafara ne mai jin kai. Ma'ana duk wannan iskancin bai kai Allah ya daɗe masa ƙofar tuba ba. Ka dubi yadda ayoyin Qur'ani suka faɗi cewa in aka ce Isa ɗan Allah ne, sammai da ƙasai sai sun buɗi ya mucewa, duwatsu ɓaɓɓaka ɓaɓɓakan duwatsu suke neman su rugurguje su faɗo su dargaje su narki. Akadu samawati ta haka suratul Maryam ta faɗi ko? Amma duk girman wannan magana sai Allah yake kiran masu wannan laihin cewa su zo su tuba su roƙi gafarar Allah. Har yanzu lokaci bai kure masu ba. Don haka Allah mai gafara, babu wani zunubi, babu wani laihi wanda ɗan adam zai aikata a ce a Allah bai gafarta ma, kawai ka zama hallakake. Tunda dai har kafiri Allah yana karɓan shi in ya tuba, ko da a ƙarshen rayuwar kafirin ne Allah zai karɓe shi kuma ya gafarta mashi. To da haka wannan aya ta nuna wato Allah yana karɓan tuban bayan shi. Shi yasa wasu malaman tafsiri suke ganin wannan aya an saukar da ita ne akan wanda ya kashe Hamza. Waye wanda ya kashe Hamza? Wahashi ko? Eh, Wahashi. Domin lokacin da ya kashe Hamza ai duk musulmi sun ji kuncin kashe Hamza, kuma har annabi da kanshi ya ji bakin cikin wannan abin da ya faru na kashe Hamza da aka, kuma kashi na wulakanci wanda ƙarshe sai da aka zo ma aka fafa shi, aka ɗebo wani kaso na 'yan cikin shi. To kaga wanda ya wannan kisan ne sai Allah ya kaddara mai ya musulunta daga baya, saboda tsarin Allah fa na Allah. Ka ji yanda ya kuntata ma musulmi, kowa ya ji damuwa, amma kuma kwatsam sai Allah ya rihe shi da rahama, kawai zai musulunta. Ca za a yi ba a karɓar shi, aka karɓe shi, amma duk da an karɓe shi wasu daji suke kai suna jin wannan fa gaskiya, duk in sun gan shi sai sun tuno da wannan mugun laifi. To shine Allah ta hashi da kanshi yake jin kai wai ka anya ka Allah ya karɓe shi. Sai Allah ya sabkar da wannan aya ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda suka yi ma kawunan su ɓanna, wanda suka yi taɓargaza akan kawunan su, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani game da rahamar Allah. Domin yanke tsammani game da rahamar Allah wannan kafirci ne. Kar ku yanke tsammani game da cewa za ku iya samun rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Kaga nan jami'a ya ce ko? Shi yasa Allah ya ce ya bin Adam, ya kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Ya bin Adam, law balagat dhunubaka anana as-sama thumma laqitani la tushrik bi shay'a. Me ƙarshen hadisin?
لا غفرت.
Ma'anar hadisin Allah ta'ala ya ce, ya kai ɗan Adam, da zunubanka za su kai abin da zai cika ƙasa baki ɗayanta, shi ne ƙurabil ard, ko kuma ma yuqaribu mil'aha, abin da za ya kusa ya cika ƙasa, to sannan ka zo mani, wato da kana mai neman gafara, to ni ka zan zo ma da abin da zai kusa cika ta na gafara. Ya kai ɗan Adam, da zunubanka za su kusa kaiwa yawan adadin gizagizan sama, sannan ka haɗu da ni baka shirka da ni, ka nemi gafara na, sai in gafarta maka wala ubali, kuma ba zan damu ba. Don haka Allah ta'ala ba ya kallon girman laifi, ɗan adam shine yake kallon girman laifi. In kai shibka ma wani ɗan adam wato mugun abu, to in ya riƙe ka a zuciya sai ka ji in ya ce ƙyat shikenan, ka tuba ka yi kukan jini bai yahi maka. Idan dukkanin jikinka zai koma jini duka ya zubo ta hawaye don nuna ladama da saranda, sai ce ne billahi lazi ban yahi ma har abada. To dan adam ke da wannan. Na haka in mutum bai san Allah ba sai ya dora kwatanta Allah da irin wannan, dora ganin wai laihin da yawan yana da girma, kai anya Allah ya yahi mashi. To sai Allah ta'ala ya ce kar ku yanke tsammani game da rahamar Allah, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya.
Innahu huwal ghafurur rahim. Lalle shi Allah dama mai gafara ne mai jin ƙai. Na'am.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa anibu ila rabbikum, kuma ku koma ku maida al'amuranku zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, kuma ku miƙa wuya a gare shi, min qabli an ya'tiyakumul azabu, tun gabanin azaba ta zo maku, thumma la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, kuma ku bi mafi kyawun abin da aka sabkar muku daga Ubangijinku, min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan, tun gabanin azaba ta zo maku kwatsam, wa antum la tash'uruna, kuma ku ba ku sani ba. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, domin kar a zo lokacin da rai za ta ce ya ladama ta a bisa sakacin da na yi game da da'ara ga Allah, wa in kuntu lamina sakhirin, kuma haƙiƙa na kasance daga cikin masu izgili. Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, ku mai da al'amuran ku zuwa ga Ubangijinku, ku koma zuwa ga Allah, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya gare shi, min qabli an ya'tiyakum al'azab, tun gabanin azaba bata zo maku ba, thumma la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba. Ana kenan ku shirya da Allah tun kamin zuwa azaba, domin idan azaba ta riga ta zo, to mutum ko ya tuba lokacin tuba shi ba ta mai amfani. Akwai ayoyi masu yawa da suka yi nuni akan haka, wato cewa duk lokacin da mutum ya ga azaba, to in ya tuba Allah bai sauraron tuban shi. Amma idan mutum ya tuba koma wani lokaci ne gabanin ya ga azaba kuru-kuru, to Allah yana karɓan tuban shi. Yasa cikin sharuɗan tuba akwai mutum ya tuba kamin lokaci ya ƙure mashi, domin lokacin tuba yana ƙurewa. Yaushe ne ƙurewar lokaci? Ko dai mutum ya ga mala'ikan mutuwa ƙuru-ƙuru kamar yadda Fir'auna ya go, a ga Fir'auna ko da ya ga alamun mutuwa ta zo ta tabbata mutuwa za yi, sai Fir'auna ya yunƙurin yin kalmar shahada. Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Fir'auna ya ce ni ma na imani babu abun bauta da cancanta sai wannan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, ni ma ina cikin musulmai. Mala'ikan mutuwa ya ce mai al'ana, sai yanzu, kaga ba a karɓa ba kenan. Ashe da ya tuba ya faɗi irin wannan magana gabanin wannan lokacin da an karɓa, amma yanzu sai bayan ganin hallaka ta tabbata lokacin sai mutum ya tuba. To Allah ta'ala yake cewa ku koma zuwa ga Allah, ku miƙa wuya zuwa gare shi tun gabanin azaba ba ta zo maku ba. A ƙarshe ƙarshen suratu Ghafir Allah ta'ala yake faɗin cewa wato falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, imanin su bai masu amfani ba lokacin da suka ga azabar, domin saboda kamin azabai ta zo manzanni Allah ya aiko masu da hujjoji, su kuma sai suka dora mi farihu bima indahum min al-ilm, sai suka dora alfahari da wai ilimi gare su, dan haka sai ma su zo suna ƙoƙarin kura manzannin, to in kun ce kaza to kaza to kaza, wai su ilimi gare su. Allah ya turo annaba su kuma sun nuna su ma suna da ilimi, dan haka tattauna za a yi, suna discussion da annabawan, suna kin karɓar gaskiyar da suka zo da shine. Allah ta'ala ya ce to ko da azabar mu ta zo, falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushriki. Ko da suka ga azabar mu sai suka ce mun yi imani da Allah shi ɗaya, abin da muka kasance muna hada Allah da shi dirin shirka da kancilko mun kafirce mai. Sai Allah ya ce amma sai dai wannan imanin bai masu amfani ba, domin imani ne na bayan sun ga azaba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. To irin wannan ayoyin suna nan da yawa cikin Alkur'ani, kamar farkon sadu da muka karanta, mun karanto ire-iren waɗannan ayoyin a karatunmu na baya. Don haka Allah ta'ala ya ce tun gabanin azaba ba ta zo muku ba, thumma la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba. A wannan lokacin in kun nemi taimako ba za a taimake ku ba.
Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, kuma ku bi mafi kyawun abin da aka sabkar maku daga Ubangijinku. To abin da aka sabkar daga Ubangiji kenan akwai mai kyau, akwai mafi kyau ko? To Allah ya ce ku bi mafi kyau. To kenan tunda an ce akwai mai kyau, akwai mafi kyau, kuma akwai mai muni kenan. Eh, akwai mai muni. Domin abin da aka sabkar daga Allah ciki akwai labarin kafirai da kafircin da suka yi, wannan mai muni ne ko? To wannan ba a ce ku bi shi ba. Amma ɗabi'u na kirki da na mutanen kirki da siffofi, Allah ta'ala ya ce ku bi mafi kyawu. Kullum ana son mutum ya yi in zai alheri to ya mafi kyau, ga mai kyau ga mafi kyau, to ka yi mafi kyau. In za ka yi magana, Allah ya ce wa kulli ibadi ya qulu allati hiya ahsan. In za ka yi magana ka yi mafi kyau. Magana biyu ce, akwai mai kyau akwai mafi kyau, to ka bar mai kyau ka faɗi mafi kyau. Domin in dai mutum yana faɗin mafi kyau to komi zai tafi daidai. Za ka faɗa wa wani mutum magana, ka tabbatar da akwai magana mai kyau kuma akwai mahi kyau, akwai mummuna. To ita mummuna ba ma azancanta. Allah ya ce cikin biyun da mai kyau da mafi kyau ka zaɓi mafi kyau kai. Don haka nan ma Allah ta'ala ya ce ku bi mafi kyawun abin da aka sabkar maku daga Ubangijinku tun gabanin azaba ba ta zo maku ba bagtatan, kwatsam ba shiri, wa antum la tash'urun, kuma ku wato ba ku san da zuwan ta ba sai dai kun gane ta. An taqula nafsun ya hasrata, domin kan rai ta ce ya ladama ta alama farratu fi jambillah, akan sakaci da na yi a wajen yi ma Allah da'a. Fi jambillahi ay fi ta'atillah, fi jambillahi fi dinillah. Ya hasrata alama farratu fi jambillah. Hasra a larabci shine wato ladama akan wani abu wanda ya kubce ma kuma babu wata hanya ko wata ƙofa ta sake dawowa da shi, shi ake ce ma hasara. Da haka hasara wani irin zulumi ne da bakin ciki da zugi akan wani abu wanda ya riga ya kubce ma kuma baka san yanda za ka yi baka dawo da shi. Shi yasa Allah ya kira alkiyama da yawmal hasra ko ya ce wa anziruhum yawmal hasrati idh qudiya al-amr. Domin rana ce wadda kowa sai ya yi ladama. In mutumin kirki ne kai rana alkiyama sai ka yi ladama, me yasa baka ƙara kirkin ba ma? To balle mutumin banza kaga ba azanci. Don haka Allah ta'ala ya ce rai za ta ce ya ladama ta akan sakacin da na yi game da da'a ga Allah, wa in kuntu lamina sakhirin, kuma haƙiƙa na kasance daga cikin masu izgili ga addinin Allah, ban kasance cikin waɗanda suka yi riko da shi bayan da ya dace. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana su kuma ya nuna musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za su ci amfanin wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ka sanya mu cikin bayinka wanda za su samu gafarar zunubansu da samu kusanci zuwa gare ka. Allah ta'ala ka sa duk abin da za mu aikata a cikin wannan wata mai albarka mu aikata shi a sa'a. Allah ka raba mu da yin asara. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka biya mun bukatocin mu na alkhairi. Dukkan waɗanda suke da bukatoci na alkhairi Allah ka fi kowa sanin bukatocin kuma kai mai iko ne akan biyan su. Muna roƙonka biya mun bukatocin mu. Waɗanda suke fama da cututtuka da rashin lahiya muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lahiya da rahamar shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saukar da alkhairai da albarkoki a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Jagororin mu Allah ta'ala ya taimake su ya ba su sa'a, duk abin da suka dosa na alkhairi Allah ya taimake su akan shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashen al'umman musulmi na duniya baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka dukkanin musulman da suke cikin ƙangi ko matsaci ko kunci na rayuwa ko yaƙe-yaƙe ko fitintunu, Allah ka sauƙaƙa masu, Allah ka janye masu, Allah ka tausaya masu, Allah ka sauƙaƙe masu. Allah muna roƙonka da rahamarka dukkanin musulmin da suke cikin wani yanayi a duk inda suke a faɗin duniya muna roƙonka ya Allah ta'ala ka sauƙaƙe masu, ka janye masu. Allah ta'ala ka agaza, ka kawo ɗauki, ka gudunmuwa ta musamman akan su ya Allah. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullahu ajilahu wa ajilahu ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.